A wannan rana za mu duba ne akan batutuwan da suka mamaye kafafen sada zumunta na zamani da kuma jaridun tarayyar Najeriya. Batun da muke ganin shine ya fi ɗaukan hankali da za mu duba mai nazari a kai. Batun kuwa shine batun kai su mame da hukumar nan mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC ta kai hukumar kula da aikin hajji ta tarayyar Najeriya, da har aka rawaito cewar ta yi awon gaba da ɗaya daga cikin manyan daraktocin hukumar. Batun da ake yaɗawa shine batun zargin yadda hukumar kula da aikin haji ta tarayyar Najeriya ta yi tasarrafi da tallafin aikin haji na shekarar 2024 da gwamnatin tarayyar Najeriya ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ta bayar, da suka kai kimanin naira biliyan 90, da ake ganin cewar hukumar ta yi sama da faɗi da kuɗaɗen. A zantawar mu da mataimakiyar darakta mai kula da hulɗa da jama'a a hukumar kula da aikin haji ta tarayyar Najeriya NAHCON, Hajiya Fatima Sanda Usara, ta yi mana ƙarin haske akan yadda lamarin ya faru.
Babu wasu 'yan jami'an tsaro da suka zo suka yi awon gaba da daraktocinmu. Abin da ya faru ranar Laraba, akwai wani ma'aikaci ne dai wanda yake kula da procurement. Ɗaya daga cikin ma'aikatanmu ne, ba darakta ba, wanda ICPC ta bashi gayyata ya zo ya ansa wasu tambayoyi. To bai samu zuwa ba ranar Laraba. Shine wasu jami'an suka zo domin su yi masa tuni cewa akwai wannan, ana jiran shi akan wannan gayyata da aka yi mishi. Da kuma ya zo sai suka tafi da shi. Su ma ba su ce sun yi arresting ɗin shi ba. Sun zo ne dai su yi masa tuni cewa yana da appointment. Kuma da ya tafi, ya je ansa tambayoyin shi, kuma gashi nan dai yanzu ya dawo ofis yana aiki tare da kowa. Wa'annan jami'an da suka taho, a lokacin da suka zo da safe kafin ma'aikata su iso, sun zo sun zauna ma suka jira shi. Ba su ma shiga building namu ba, ballantana a ce sun je sun sa kaca ko sun wani abu sun rurrufe ko ina. Suna zaune ne fa suka jira bawan Allah nan. Da ya zo kuma aka ce musu, "Yawa, to gashi nan shine wannan da kuke nema." Kuma suka ce, "Yawa, maraba, gashi nan mun ga mu nan." Suka tafi da shi. To sai ka sha mamaki, ina suka samu labarin cewa an je an rurrufe NAHCON, an kama? Haba, sai ka ce yaƙi. Ai tun da daraktocin nan, in ma dai ana tuhuma ne da kuɗi, ba wani kisan kai aka yi ba, ba komai ba. Abin ma ai sai ɗaure wa mutum kai. Wani irin tuhuma ake yi musu da har sai an ma NAHCON wa'annan irin raid da suka faɗa? Shi mai hankali ma wanda ya san yadda aikin EFCC da ICPC suke, daga karanta wannan labarin ma ya san abin ma ba zai ba gaskiya ba ne. Domin sai ka guji tukunan, sai mutum ya nuna ba za a tafi da shi fa, sannan za a ma fara magana ankwa da sauransu fa. Amma in suka zo magayyatar mutum ya bi su ya wuce fa, ba wani zancen raid, ballantana wai har an rurrufe mana ofisoshinmu. Akwai wasu 'yan jarida, bayan sun karanta wannan rahoton, sun tattako suka taho ofishinmu domin su tabbatar wa kansu, kuma suka shiga suka same ni, kuma suka ga yadda gashi nan kowa da yana aikinsa yadda ya kamata. Suka yi tambayoyinsu kuma muka ba su ansa. To haka aikin jarida yake, amma ba wai mutum yana kwance a ɗakin shi, wani ya buga mugun labari, wani kawai daga can shi ma sai ya ɗauki mugun labari ya yaɗa. A irin wannan ɗaukan labari wanda ba shi da tushe, ba shi da ma'ana, shi yake jawo fitina a wurare daban-daban. A da ko yaro yake yawan tambayoyi sai a ce mishi kaji ɗan jarida. Amma yanzu ɗan jarida kawai ya zauna a ɗakin shi ya rubuta labari domin ya ɓata wa wasu suna ba gaira ba dalili.
A ƙarshe Hajiya Fatima Sanda Usara ta shawarci manema labarai kan su dinga bin diddigin labari kafin su wallafa, da ta ce da 'yan jarida sun bibiyi wannan labari ba za su ce hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC ta yi diran mikiya a hukumar kula da aikin haji ta tarayyar Najeriya ba. Ƙarshen rahoton kenan.